Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ƙaddarci mu da ganin wannan rana, ranar Juma'a, ranar da musulmai muke tattaruwa domin gabatar da wannan ibada ta sallar Juma'a. Muna roƙon Allah ya anshi wannan ibada da sauran ibadodi da muke yau da kullum. Hakika na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah Subhanahu wa Ta'ala shi kaɗai. Hakika na shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne. Babu shakka dukkanin wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar shine shirye, wanda kuma Allah ya batar babu wani mai iya shiryar da shi. Iya ku ƴan uwan imani, huɗubar mu ta wannan sati za ta yi magana ne akan abin da ya shafi riƙon amana. Muna roƙonka Allah Subhanahu wa Ta'ala ka sanya mu cikin bayinka masu riƙon amana. Allah, kada ka sanya mu cikin waɗanda za su ci amana. Ya ku bayan Allah, ku sani amana nau'uka ce daban-daban. Na farko akwai amana tsakaninka da Allah Subhanahu wa Ta'ala mahaliccinka. Wannan amana tana shigowa abin da ya shafi bautar Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamar sallah amana ce, azumi amana, da sauran ibadodi wanda suke tsakaninka da Allah, wanda ka yi alkawali ka ɗaukan ma Allah Subhanahu wa ta'ala za ka bauta masa shi kaɗai, to ka cike wannan amana ta hanyar kaɗaita bauta zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Akwai amana ta magana, sirri. Mutum zai same ka da amana, su wani maganan nan amana ce, ina so ka riƙe mini amana, sirri ne na iyalina. Sai ya faɗa maka matsalar da take damun shi da zimmar ka ba shi shawara kan wani mataki ya kamata ya ɗauka. Su wannan amanar da ya baka haramun ne ka bararanta shi cikin gari, ai wani kaza kaza, shi da mata ta ko shi da ɗiya ne ko shi da uwaye ne. A'a, yanzu kai ka ci amana. Akwai amana ta sirru, riƙe sirri tsakaninmu. Yasa shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da wani sahabi ana ce mai Huzaifa, shine abokin sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan siffa duk kusan haka sabon manzon Allah suka gaba ɗaya. Riƙe sirri shina daga cikin abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da mu. Akwai amana ta ilimi. Idan Allah ya baka ilimi, amana ce. Kada ka sanya son rai ko ka sanya taka buƙata ta duniya a cikin al'amuran abin da ya shafi addini, wanda shi ma yanzu ya yawaita cikin mutane. Mutum ne ɗalibi mai wa'azi, amma idan zai yi magana, zai yi magana ne don ya soki wani ko wasu mutane saboda wata matsala da tsakani ne da su. Yanzu ba karantarwa zai bai yi amfani da ilimin nan ya bayyana ma mutane gaskiya, ya tsoratar da mutane kan al'amarin sabon Allah. A yanzu zai ci amana ilimi ta hanyar sa wata buƙata ko wasu bukatu na duniya ciki. Akwai amana tsakanin shugabanni da talakawa. Shugabanni amana talakawa suka gare su, kuma wannan amana abin tambaya ce. Idan Allah Subhanahu ta'ala zai binciki magidanci akan al'amarin gida ne da iyali ne, to ina labarin wani wanda ba shi ba? Duk kusancinka da matanka da ɗiyanka, sai Allah ya hisabi tsakaninku. Haka nan za a yi tsakaninka da kansila na mazaɓarka, tsakaninka da ciyaman na local government ɗinka, ɗan majalisa na jiha, ɗan majalisa na tarayya, sanata, His Excellency mai girma gwamna, mai girma shugaban ƙasa, dukka kowannensu akwai wasu amanoni da ya ɗauka. Tun daga kai kanka da ni kai na mai magana. Allah Ubangiji ka ba mu iko sauke amana da mun ka ɗauka. Ya Allah, ka tsare mu daga cin amana. Ya Allah, babu ko shakka amana wani babban al'amari ne wanda daga cikin nau'ukanta kuma akwai amana tsakanin kar mutane, kamar da huɗu bata yi bayani. To baka jin daɗi a ce kai an ci amanar ka, to kada ka ci amanar kowa. Allah ka tsare mu daga cin amana. Allah Subhanahu ta'ala Ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an baiwa Annabi Qur'ani. A cikin Qur'ani Allah subhanahu wataala ya yi ta bayani ayoyi a surori mabambanta kan abin da ya shafi muhimmanci na riƙon amana. Wani wuri Allah subhanahu wataala yana cewa Allah yana umurtar ku da ku mai da amanoni ga masu su, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Idan abin nan amana ne, to kai duk wanda za a iya haga baka ci abin nan ba. Domin idan ka ci amana, mu ɗauka inda mutane ke ganin amana kamar ba kuma kamar al'amarin ofis, an ka baka wata kujera, sai ku shige ɗaki, manya-manyan ma'aikata, management staff, a hidda wasu kuɗi badakala, su sun san ƙaryata suka, sai a kawo kuɗin a rabe. Kai babba ga naka kaso, kai mai bi babba ga naka kaso, kai ga naka kaso, kai ga naka kaso, sai a rabe gaba ɗaya. To za su je su kashe kuɗin. Wani kuɗin in ka baya sati ɗaya sun ƙare, wani in ka baya sati 2 sun ƙare, wani sati 3, ɗan lokaci kaɗan dai kuɗin sun ƙare. Yanzu wata badakala za a sake shiryawa, an mance da wacce, amma shi Allah yana nan ya rubuta ta, bai mance ba, kuma za a yi maka hisabi a kanta. Sai ka waye gari ka ci amanoni da yawa, kiyama ta tsaya littafi ya cika da zunubai. Kuma irin wannan amana ta fi haɗari sosai. Da wani zai ci amanar ka, abokin hulɗarka, yana iya zuwa ya same ka, wani da Allah ran nan mun yi kaza, nan samu matsala, ina neman afuwa, ka yahe mini. Na yahe maka, Allah shi yahe mana. To ka an ƙare da wannan matsala. Amma haƙƙi ne na al'umma gaba ɗai an ka fitar domin wani aiki na ci gaban al'umma, sai an ka zaftare kuɗin gaba ɗaya, an ka karkatar da su wata hanya. To yanzu duk kowa na da haƙƙi ciki. Ka ɗauko a jiha, sai a ce a hidda naira biliyan 1 kan abin da ya shafi matsalar ruwan sha. Sai ga ana ta yankan kuɗin, ana ta yankan kuɗin. Duk wanda aiki ya biyo ofis ne, abin da a tunanin menene percentage ne. Kamin abin ya kai ga talaka, an lalata kuɗin gaba ɗaya. To wannan matsalar ta ruwa a jihar, kaf mutanen jiha kowa na da haƙƙi. Wannan abin da ka ci, duk kowa mutanen jiha suna da haƙƙi, sai ka biya su gaban Allah. Ina ne za ka fara wannan aiki? To haka abin shike har tsakanin talakawa, mutanen birni, mutanen ƙauye, yau kowa ya iya cin amana, sai 'yan kaɗan wa'anda Allah ya tsare. Duka tsawatawa da Allah ya suratul Mutaffifin kan abin da ya shafi awo, sai ya ga mutum ya tare, ya yi aune, ya auni kwano 10 ba ƙauye ya zo da shi daga ƙauye, amma duk bala'i sai ya lalata shi, ya mishe shi kwano 9, ya girgije, ya girgije. Kuma an jima in zai sake aunar da shi ga wani mai saye, sai ya mishe shi kwano 11. Wannan duka cin amana ne, zalunci ne, kuma Allah ba zai bari ba, Allah zai hisabi a kai. Kowa ya yi ƙoƙari ya ga ina ne yake da kuskure ya gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka ba mu ikon mai da amana ga masu ita. Sai Allah subhanahu wataala ya ce idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Ba maganar wane ɗan ƙabilar ka ba ne, idan bai da gaskiya, bai da gaskiya. Ba maganar wane ɗan uwanka ba ne, idan bai da gaskiya, bai da gaskiya. Allah na ba mu labari a wata sura a Ƙur'ani kan abin da ya shafi adalci, yana faɗin ko da a kanka ne kai abbaka da gaskiya, ce ni abban da gaskiya. Allah ce ko da akan iyayenka na faɗi su ne abbasu da gaskiya. Ko da akan mai kuɗi ne a anguwa ana rigima da shi kan wata kwarkwada ko wani hili, kai duk ka riga zuwa anguwar, amma ga shi yana rigima da wani kan wannan kwarkwadar cewa tashi ce wannan mai kuɗi, kuma kai wannan mai kuɗi duk shekara irin yanzu idan azumi ya karabo, madararka da geronka da shinkafa duk suna hannu ne, laye ya baka buhun shinkafa, amma yanzu ga matsa, laye ya baka rago, amma yanzu ga matsala ana shari'a, kuma kai kana da rakwar kasuwan da adda ita. An haɗu wurin mai anguwa, ko an haɗu wurin DPO, ko an haɗu a kotu.
Ka kalli tsabagen idanun Alhaji ka ce, wallahi Alhaji, wannan kwarkwadar ba taka bace, ta wannan bawan Allah ce. Domin tun kamin ka zo anguwar shi wurin ma gado ne ya gaba ba ne. Kai bayani tiriyan tiriyar, Alhaji ya ce ba zai sake baka komai ba. Shi kenan, kada ya sake baka abin shi, Allah ya baka. Shine adalci. Amma wani ya dibi Alhaji, ya tuna buhun shinkafa nan, ya tuna madara katon da aka aikowa, ya tuna rigar da yake masa ya da ita Alhaji ya bashi ita, ya tuna sallar ya saura watanni kaɗan, duk shekara shi ka bashi rago, ga gaskiya kuma ta gitta. Kaga idan ba wani taimako na Allah ba, sai ya karkace ya zame ma gaskiya. Haka nan kuma idan talaka ne, karkace in faɗi gaskiya to ya ɗaure shi za a yi, ko yana yawo cikin gari ya isa la al'amarin cewa ne da ɗaya ne, balle na faɗi gaskiya an ɗaure shi. Faɗi gaskiya da na alƙali ya ɗaure shi, kai ka sauke taka amana. Allah ya ce idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, kaga ashe ko da ba musulmi ba ne kai mai adalci, ko da ba kabilar ka ba ne kai mai adalci. Musamman ka san mutanen mu, shi ba haushe kullum abin da suka dibi, duk wanda ba bahaushe ba gani ya kai kamar ba musulmi na ba, musamman can inda an kai to sai ai kabila na, ai kabila ne. To da yana kabila ba kai mai adalci, kai ba ka san ma'anar kabila ba. Ai language ɗaya ne, yare ne Allah ya bambanta. Ko kuna magana da wannan yare, su suna magana da wancan yare, babu wanda yake wani girma wurin Allah sai wanda ya tsoron Allah. Ka rayu ƙasar musulmi, ƙasar musulunci, baka bi Allah ba, babanka da kakanka da duk kowa naka musulmai ne, in baka bi Allah ba sai Allah ya danna ka wuta a farfajiyar kiyama. Amma wanda ba kai ba, wata kabila wanda ɗazuyan musulunta, in ya bi Allah sai Allah shiga warta. Ba a ruwan Allah da nasabar a ai babanka da kakanka da duk wane ne musulmi, a kai ni kai. Allah ya ce to idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Allah subhanahu ta'ala shine yake muku wa'azi akan wannan al'amari, kuma ku sani lallai Allah subhanahu ta'ala mai ji ne, yana sauraron duk ababen da kuke aikatawa. Ba wani wuri inda za ku boya ku yi wata magana ya kasance kun fice daga jurisdiction na Allah, ya zan Allah bai sauraron ku. Allah yana jin ku, shi mai ji ne kuma mai gani ne, yana ganin ku. Ba wani bene, ba wani underground building da za ku shiga, ba wata kwana, ba wani kogo, ba wani rami, ba wani tudu da za a hau a ɓoye a ƙulla wani abu a ce Allah bai san da shi ba. Yana ji kuma yana gani. Wani wuri Allah subhanahu wataala ya ce, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. Idan za ku yi magana, ku yi magana ta gaskiya. Idan kuka yi haka nan, Allah subhanahu wataala zai kyautata ayyukanku kuma ya gafarta muku zunubanku. Ku sani lallai duk wanda ya da'a ga Allah kuma ya da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa ya samu rabo, rabo mai girma. Allah Ubangiji, ka sanya mu cikin bayinka masu yin da'a gare ka, masu yin da'a a cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa lallai mun gindayo amana akan sama da ƙasa da duwatsu cewa su ɗauke ta, sai suka ki ɗaukar amana, suka ce ta yi musu nauyi. Shine shi mutum sai ya ɗauki amana. Ka ji girman sammai. Idan Allah na magana, shi Allah shine wanda ya halicci komai, amma idan yana magana a Ƙur'ani mafi yawa yakan buga misali sama da ƙasa, domin kai mutum ba wani abu wanda za ka gani a doron ƙasa mai girma kamar sama da ƙasa, sai a buga maka misali da su. Har yanzu ba kai wani wuri wurin yawon duniya ba inda ka tada kai haka sama ba ka gane ta sama ba, tana nan. Nan ƙasa ba wani gimshiki wanda a ɗauke da ita, can sama ba wani gimshiki wanda a riƙe da ita ta sama, ikon Allah ne ya riƙe da ita. To saman nan sai ta ƙiya, sammai suka ƙiya, ƙasai suka ƙiya, duwatsu duk girmansu da nauyinsu suka ƙiya, suka ce amana ta yi musu nauyi. Shine shi dan adam sai ya ce a bashi amana, sai ya ɗauki amana. Allah ya ce shi dan adam ya kasance mai yawan zalunci da jahilci. Amana tana da girma, amana tana da nauyi. Amana tsakaninka da matarka, tsakaninka da ɗiyanka, tsakaninka da makwabtanka, abokan kasuwancinka, abokanka na hulɗa. Ku diba jama'a, ku ga yau yadda ake cin amana.
A fajaridun ƙasar na aka rubutu, wani ya buga ma aboki ne ya ce, "Wani, ban gane ka ba kwana biyu." Ya ce, "Wallahi ina nan lafiya." Ya ce, "To gani nan tafe." Ya buga mota sabuwa Golf, ya je wurin shi, ya buɗe mai gate ya shiga. Ya ce, "Na zo ne in gane ka kwana biyu ka kawo mini ziyara ba, ka bugo mini waya ba." Ya ce, "Wallahi na ji daɗi. To yanzu me zan baka, me kake so?" Sai ya ce, "Je a damo mini hura." Sai ya je ya damo mai hura. Aka dama hura ta ji nono, yana kan hanyar dawowa sai ya tuna motar nan yana son ta, motar aminin shi. Sai ya sayi guba ta bera, sai ya zuba cikin hura. Aka yamutse, aka yamutse, aboki ne ya zo ya bashi, ya anshi hura, an sa kankara ta yi sanyi ya sha. Yana bashi hura sai ya ce, "To bari in je in sau abu in dawo." Ko da ya dawo ya ci mishi cikin wani yanayi yana fitar rai. Maimakon ya koma ma gehe ya jira ya mutu, a sai ya ɗauko wani ƙaton ainihin wato icce ya ɗaura buga mishi akai har ya kashe shi. Sai ya jawo gawar shi kuma ya jefa cikin rijiya, ya sa kara da itace duk ya ɗora akai. Me yake so? Wai mota yake so. Shi ne jami'an tsaro, 'yan sanda, bayan iyalin shi sun yi sanarwa ba a gane shi ba, kuma shi ma jami'in tsaro ne wannan da aka kashe. Aka shiga bincike, aka shiga bincike, bayan ƙasa ga kwana 3 sai aka gano mota hannun wancan. Ina yake? Aka tsananta bincike, ai ya kashe shi. Aka je aka fitar da gawa ta cikin rami. Aboki ne ne mai wannan aika-aika. Matsalar nan ta kidnapping, mutane zai yawa sai ka ji an ce ai dan uwansu ne ya musu ije. Wata rana ma wani ne mai gadi ne, mai gadin ya ɗauke shi yana kula da shi yana komai, a shi an haɗa baki da shi sai ya ba da target yadda aka zo aka ɗauke mai gida nai. Wannan fa shine halin da muke ciki. Wata ta ce wani bawan Allah aminin mijinta, sai ga yana kiranta da waya, "Wani?" Da ce, "Ni ne wani, baki gane ni ba? Ai wallahi kaza kaza kaza, haɗin kai nake so ki bani." "Kamar yaya?" "Ina son ki bani haɗin kai mu haɗu." Ta ce, "Habawa ne, ka ji tsoron Allah, ni mata aure ce, kuma babban abin da ya ɓata min rai mijina aminin ka ne." Ce, "Wallahi ni ba zan yi wannan cin amana ba, babu wata hulɗa da zan yi da kai." Sai ya ce, "To Allah, ina so tunda ba za ki aminta ne ki tuha mini asirin wannan magana. Mijinki yau shekara 41 muna abota da shi." Ta ce, "To ba girman wannan amana ba, shekara 41, kuma yau iyali ne za ka nema, wani irin cin amana ne?" A anguwa idan akwai budurwa, mahaifinta mutane na farko-farko da yake fara jin tsoro shi ne makwabta ne, kada a lalata mai ita. Babanta aminin ka ne, amma yarinya ce kake soyayya da ita, kuma ba auren da za ka yi ba. Lokacin amana ne. Allah ya tsare mu na imanin mu ya Allah. Haka abin yake lokacin siyasa. 'Yan siyasan mu na Najeriya a yi ta alƙawaluka daban-daban daban-daban, kuma alƙawalin shi ya san ƙarya ta ya kai muku. Yana ganin kamar ya ci banza, baka ci banza ba, kiyama za ta tsaya, za ka zo kuma dole ka zo, kuma akwai hisabi, sai Allah ya maka hisabi. Shi ma talaka ya sai da amana ta yi. Ranar zaɓe sai an ba shi kuɗi ya zaɓe. Sai sa ga duk abin gashi ne yana ƙara lalacewa. Price yake, akwai wanda ranar zaɓe zai azama kai na abin nan ganye. Iya kuɗin da party zai ba su a iya abin da zai ansa kenan. Ko in kun ba da 20,000, wannan party suka ce ga 30, sai ya ba da kati ne na zaɓe, shi kenan. Shi na sayarwa ne, bai da aƙida. Allah ka tsare mana imanin mu ya Allah. Haka dai Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da cewa daga cikin siffofin muminai 'yan aljanna waɗanda Allah yake yarda da su, su ne waɗanda suke masu amana, suke riƙe amana, kuma idan sun yi alƙawali suna cika alƙawalinsu. Waɗannan siffofi guda biyu, ba su cin amana, ba su saba alƙawali. Ba su cin amana, ba su saba alƙawali. Waɗannan wasu halaye ne biyu masu girma, masu tsada. Kasance in ka yi magana, to maganan nan ita kake nufi. Idan aka ga alƙawalin nan bai cika ba, to wata ƙaddara ce daga wurin Allah, yanzu abin ya fi ƙarfinka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce har yanzu dai siffofinsu shine sun kasance suna tsaye da sallolinsu, ba su wargi da sallah, ba su wasa da sallah. Ya riƙe amana, Ya cika alƙawali, ya tsayi kuma ga ibada, hankalin shi kullum yana masallaci, yana jiran ladan ya kira Allahu akbar. In TV ne yanzu zai kashe, in waya ce yanzu zai rufe, ko menene zai bari sai wurin arwala ya ta sama masallaci. Allah ya ce wa'yan kan nan su ne wa'anda za su yi wani gado, su ne magada. Kamar an ce Allah mi za su gada, sai ce wa'annan su ne wa'anda za su gade aljanna firdausi. Kuma idan suka shiga aljanna firdausi su masu dawama ne a cikinta, Allah ka sanya mu a cikinsu. Allah subhanahu sai a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce babu imani ga dukkanin mutumin da ba shi da amana, babu addini ga dukkanin mutumin da ba shi da alƙawali. Allah ka sanya mu cikin bayanka masu gaskiya, masu amana, masu alƙawali, masu soyayya don Allah, masu ƙiyayya don Allah. Allah ka amintar da mu a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Matsaloli na tsaro da suke ainihin wato addaban mu a arewacin Najeriya, Allah kai ne mai magani, Allah kai muna magani. Allah kai ne mai tausayi, Allah ka tausaya muna. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan matsala. Kowa bai iyawa sai kai ya Allah. Kowa bai iya sanya mu cikin sauƙi Allah sai kai. Allah ka sanya mu cikin sauƙi. Allah kowa bai iya amintar da mu sai kai, Allah ka amintar da mu. Allah ka yi muna maganin duk abin da ya dame mu, ka yi ma ɗiyan mu albarka, ka yi ma matan mu albarka, uwayen mu Allah ka ba su lafiya, ka yi muna arzikin gamawa da su lafiya. Ƴan uwan mu waɗanda suka yi wafati Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu. Idan namu lokaci ya na mutuwa, Allah ka yi muna arziki na cikawa da imani. Akwai bayan Allah mabambanta masu buƙatu daban-daban, Allah ka biya buƙatunsu, ka biya namu. Matafiyan mu Allah Ubangiji ka tsare hanyoyinsu, masu tafiya da masu dawowa, Allah ka tsare garuruwanmu ya Allah. Allah ka tsare mana gidajenmu ya Allah. Allah ka jibinci al'amuranmu ya Allah. Allah ka tausaya mana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم يعظكم به إن الله كان سميع بصير. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تبارك وتعالى أيضا: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبي أن يحملها فأشفق منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وقال سبحانه وتعالى: والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. وقال وأما في السنة، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له ولا دين لمن لا أحد له. عباد الله، أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل المشركين والمشركين ودمر أعداء الدين برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. اللهم بارك لنا في أمورنا برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام، وبارك لنا في أولادنا برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على نبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإلى صلاتكم.